Dai har tunaninka ka ɗora shi akan mizani na addini, yana komawa da kai ne zuwa ga dai addini. Daga lokacin da tunaninka ya nuna maka ba Allah, to kuma tunaninka ya zama tunani ne wanda bai da ma'ana. Shi yasa wani zai yi ta tunani sai ya ce ai ba babu Allah. Wani ya yi tunani ya ce ba ma addini. To kaga tunaninsa bai da ƙaidi, tunaninsa babu hankali a cikinsa. To idan kuma aka yi tunani babu hankali, to kuma an yi tunanin mahaukaci. Dan shi ba mahaukaci tunani yake, abinda tunaninsa yake nuna masa sai ya saba wa hankali, sai mu kira shi mahaukaci. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya koma yana khidabi ga al'umma dan su fahimci irin haƙuri da Allah yake da mutane. Domin Allah na haƙuri da mu. Idan da a ce ba Allah ba ne ya halatta, da duniyar babu kowa a cikinta. Shi kanshi Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa na faɗa mana, yana cewa wallahi da Allah zai kama al'umma bima kasabu ma taraka ala zahariha min dabba, da a doron ƙasa ba wanda za a bari wanda yake motsi, da sai al'umma gaba ɗaya ta ƙare. A ce da mutum ya yi laifi a kama shi. Domin mafi akasarin abin da kaga ya same ka mummuna, Allah ce fa bima kasabat aydikum, hannayenku ne abin da suka aikata. Dalilin wannan ne yasa kuke samun matsaloli. Amma wa ya'fu an kasir, da yawa Allah na yafewa. To Allah Tabaraka wa ta'ala yakan bar ɗan adam yayi rayuwa a duniya irin wacce yake so, duk da cewar an nuna masa rayuwar da ta dace, kuma an ba shi zaɓi na abin da ya kamata yi. Wa hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To ɗan adam an ɗora shi akan wata irin hanya mai totar, ga ta nan kana kallanta, to amma kuma kana da damar ka yi godiya, kana da damar kuma ka zan kafiri. Mafiya akasarin al'umma kafirce suka zaɓa. Wa aba aksaran nasu illa mai kufura. Mafiya akasarin al'umma sai suka zaɓi yin kafirci. To lokacin da ɗan adam